Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fitar da naira miliyan 235.4 domin gyara makarantar da babu ita kwata-kwata a duniya ballantana Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An gano gwamna Abba Kabir Yusuf ya fitar da naira miliyan 235.4 domin gyara makaranta da babu ita kwata-kwata a duniya. Rahoton aiwatar da kasafin kuɗin BIR na kashi 4 na shekarar 2025 na jihar Kano ya nuna cewa an fitar da naira miliyan 235.4 domin gina benayen ajujuwa biyu masu hawa ɗaɗɗaya, kowanne ɗaya ɗauke da ajujuwa huɗu tare da ofis da ma'ajiya a makarantar GGSS Permanent Site Masu da ke karamar hukumar Sumaila. Sai dai ƙungiyar Tractor ta bayyana cewa bayan ta kai ziyara ƙauyen Masu a watan Yunin 2026 bata ga wata aikin ba. Hakan kuma a cewarta mazaunan yankin sun tabbatar da cewa babu wata makaranta mai suna GGSSS a ƙauyen Masu. Tractor ta kara da cewa ta zagaye wasu ƙauyuka da ke gundumar Masu amma ba ta samu wata makaranta mai sunan ba duk a faɗin gundumar. Bayan wannan bincike, ƙungiyar ta yi tambayoyi kamar haka: me yasa aka fitar da naira miliyan 235.4 domin aikin makarantar da bincike ya nuna babu ita? Idan kuma aka ware kuɗin ne domin kafa sabuwar makaranta, me yasa har yanzu ba a fara aikin ba duk da cewa an riga an fitar da kuɗin? Har ila yau Tarakta ta buƙaci hukumar ilimi bai ɗaya ta jihar Kano SUBEB ta yi wa al'ummomi cikakken bayani kan yadda aka kashe kuɗin da aka ware domin wannan aiki. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.